Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin wannan saƙo naka ne. Haka zalika za ka ji irin wasu al'amuran ban mamaki da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya dace a ce mai sauraro ka tsaya ka saurare su, domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ba shi da wani buri da ya wuce ya ga cewa waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba. Haka zalika an kawo wasu ci gaba waɗanda talakawa da yawa za su amfana da su. Wanda a yanzu haka shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a koda yaushe burinsa shi ne ga cewa ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba. Haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka yi alfahari da yadda kake ganin ake samun ci gaba a waɗannan ƙasashe. Wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, za ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka waɗannan cikakkun rahotannin, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin leƙen asiri na ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da Burkina Faso sun sanar da somawa bincike na neman gano alaƙar da suke zargin akwai a tsakanin wasu manyan 'yan siyasar Najeriya da kuma wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ƙasashen na AES dai na zargin wasu manyan 'yan siyasar Najeriya da fakewa da matakin yarjejeniyoyin zaman lafiya da yin sulhu da 'yan bindiga, suna ba su tarin kuɗaɗe wanda suke amfani da su wajen sayan makamai da albarusai waɗanda suke ƙaddamar da hare-haren su akan iyakokin ƙasashen na AES. Wakilinmu da ke Mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan labarin.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen ƙungiyar ta AES sun ce sun ƙaddamar da wannan bincike ne a wani yunkuri da ƙasashen na suke na neman daƙile hanyoyin samar da kuɗaɗen ta'addanci da fataucin makamai a iyakokinsu da na yankunan tsakiya da kuma arewacin Afirka. Kuma ƙasashen na AES na zargin shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke kai hare-hare kan jami'an tsaro da sace ɗalibai da kuma baƙi a Najeriya da sayan manyan makamai a hannun wakilansu da ke zaune kusa da iyakan Najeriya da Nijar. Sai dai Malam Rufa'i Sani, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, Ya ce wannan bincike bai zo masa da mamaki ba.
To ka san tun lokacin da aka ambato cewa ana ta yin sulhu tsakanin 'yan bindiga da hukumomi a Najeriya, wannan abin ya ɗauki hankalin Nijar, tunda dole ne su mahukuntan Nijar ko makwabta su fasara shi akan mahukuntan Najeriya ne ma ne suke su karkato 'yan bindigogin ta masu tare kan Nijar. To wannan rahoton da ya hoto a gani na wani sako ne jamhuriyar Nijar take so ta isar ga su hukumomin Najeriya masu yin wannan sulhun da 'yan bindiga. Haɗarin da yake tattare da abin da kuma cewa wayannan mutanen in suka yi ɓanna to watakila tamkar da hannun 'yan Najeriya ne. To in wannan ta tabbata kaga kuma zai sa wani sabon babi a dangantaka da dama tana tsami tsakanin mahukuntan Nijar da Najeriya.
Kasashen na IS sun ce yanzu haka dai jami'an leƙen asirinsu sun mallaki jerin sunayen wasu masu sayar da makamai ga 'yan bindiga, har ma kuma sun yi nasarar kama wasu daga cikinsu tare da suma bincike a kansu. To amma Malam Alkasim Abdurrahman, shi ma mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, danganta badakalar yayi da zargin da waɗansu daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya suka yi ma wasu 'yan siyasar ƙasar tasu a baya-bayan nan.
Daga tsohon gwamnan Kaduna El Rufai, kuma da zarge-zarge daga bakin gwamnan Zamfara na zargin wasu manyan hukumomi na gwamnatin tarayyar Najeriya bisa abubuwan da ke gudana. Kuma ba abun mamaki ba ne a ji cewa sauran intelligence services na su ƙasashen da barazanar take damuwa ƙwarai su sa bincike a kai na su gano ainihin gaskiya suwa ke da hannu a ciki, saboda a samu ko a taimaka ma juna, kuma ita ma Najeriya ta san abin da ake ciki kuma dawa dawa yake da hannu.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na IS sun ce wasu bayanan sirri da suka samu sun nunar da cewa shugabannin 'yan bindiga sun karɓi makwadan kuɗaɗen gwamnatin Najeriya ta hanyar yarjejeniyoyin zaman lafiya da wasu gwamnatocin jihohin Najeriya suka cimma da 'yan bindiga a baya-bayan nan. Sai dai Malam Galiu Alasan, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar mai adawa da mulkin soja, fassara binciken leƙen asirin da ƙasashen IS suka fara a matsayin wata farfaganda kawai.
Dama dai wanga ƙungiya IS kullum propaganda su kenan ci, sun ce nasaru ke ba ɗan ta'adda bindigogi. Yau sun dawo suka ce 'yan siyasar Najeriya suke badawa. Ke su 'yan ƙungiyar IS su ne ke ba 'yan ta'adda su bindigogi, paske adiba kan Nijar, adiba kan Mali, adiba kan Burkina, ba a taba kawo hari ba a ta yi da bindigogi ba. To dan me za a sai ana cewa an suke ba da Allah mutane su sa kansu hankali.
Jami'an leƙen asirin ƙasashen na IS dai ba su bayyana jerin sunayen masu safarar makaman da suka kama ya zuwa yanzu ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wasu kuma daga ƙasar Mali, wasu kuma daga ƙasar Burkina Faso, sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba waɗanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a koda yaushe, wanda kowa da yawa a halin yanzu yana ganin cewa ƙungiyar AES ita ce wacce a yanzu haka take ba da gudunmawa wajen ganin cewa an ƙara samun ci gaba a waɗannan ƙasashe. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana bibiyar mu a wannan tasha, na san cewa kana bibiyar mu ne ba don komai ba illa labaran ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu haka muna ƙoƙari wajen ganin cewa mun zaƙulo muku labarai waɗanda suke na gaskiya a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasashen AES. Wato kom Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka dai mai sauraro, kamar yadda aka saurari waɗannan cikakkun rahotanni, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace waɗannan labaran su kasance a halin yanzu, da kuma yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar da na Mali da na Burkina Faso ci gaba ne wanda a yanzu haka ya kamata a ce duk wata ƙasa ta ɗauki kwas daga gurinsu, domin kuwa abubuwan da suke faruwa masu mahimmanci ne a ƙasashen. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran.
Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.